Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. To a wannan makon ma da yardar Allah mai kowa mai komai mun samu nasarar gayyato muku Malam Abdulsamad Adam Ismail, wanda ba baƙo ne ba a cikin wannan zaure. Kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraron mu, kasance tare da mu.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, a albishirinku, ku ce mini gora fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Wasu ta kai ta kawo matakin da za ki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar rayuwar matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawa. Kai tsaye za mu je ga bakon namu, wato Malam Abdulsamad Adam Ismail. Malam Abdulsamad, barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Malam Saifuddin, barka dai.
Da fatan an ƙaraso lafiya.
Lafiya na, alhamdulillah. Ina muku fatan alkhairi tare da wannan gidan talabijin na Tozali. Allah ya sa muku albarka.
To muna godiya.
Tare da masu kallon mu su ma ina musu fatan alkhairi. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci.
To muna godiya, Malam Abdulsamad.
Masha Allah.
Ka ji dai maudu'in da za mu tattauna a kan shi na tsatsamar dangantaka tsakanin ma'aurata ko masoya ko kuma tsakanin ma dai al'umma baki ɗaya musamman. A kan wannan maudu'i ne za mu tattauna, amma kafin mu shiga cikin maudu'in, shin wai menene zamantakewa?
To ala ayyi halin, idan ka ce zamantakewa, asali in muka koma muka kalle ta tasirin addini, addini ne ai ya tsara a yi aure ko? To ƙarƙashin haka, bayan ya tsara a yi aure, ai dole zai tsara yadda ya kamata a zauna. To ya tsara mana. A taƙaice in ka ce zamantakewa shine wato zama tsakanin ko aure tsakanin miji, namiji da mace tare da fahimtar juna da samun kafa'a diniya da haliya. Ko ka gane da kyau? An yadda za a haƙura da juna a kowane yanayi, da daɗi babu daɗi. Wannan shine zamantakewa. A samu kafa'a haliya da diniya. Kafa'a haliya ita ce misali, tana son kwalliya, kai ma kana son kwalliya. Mai tsafta ne kai, tana son tsafta. Mai fari ne ƙila kai, ita ma fara. Bahaushiya ce, kai ma bahaushe. Ka gane irin wa'innan abubuwan?
Na fahimta.
Ya zama kun samu kafa'a a haliya, sannan ya zama diniya, ya zama kai musulmi ne ƙila, ita ma musulma ce. Ya zama kai ƙila wani mazhabi kake bi, mazhabin da kake bi shi ma ita shi take bi. To ka ga yanzu wannan wato za a fahimci juna, za a yi zama mai daɗi. Sai a kasa gano ma, sai a ce ai ƙila ko wance ta yi ma wane asiri, ko wane ya yi ma wance asiri. A'a, an fahimci juna ne, an samu kafa'a diniya da haliya kawai shine. Wannan shine zamantakewa a taƙaice.
To amma a ƙarƙashin zamantakewa ɗin nan akan samu tsatsamar dangantaka tsakanin miji da mata ko tsakanin masoyi da masoyiya. Shin me yake haifar da tsatsamar dangantaka tsakanin miji da mata ko kuma tsakanin masoyi da masoyiyarsa?
Wato abubuwan da suke haddasawa suna da yawa. Na daga ciki akwai ƙarya.
To mu je na farko. Na'am.
Kaga ƙarya tana kawo tsatsaman dangantaka, dangantaka ta lalace. Na daga ciki kishi.
Kishi in yayi yawa yana kawo dangantaka ta lalace. Bari mu ɗauki tarifin kishi, mu ɗauke shi mu tattauna shi misali. Akwai kishi, shi kishi asali ai ana son shi. Ai addini ya zo da kishi. Duk mutumin da so nawa zaka ji an ce ma namiji misali, wane yana da kishin kanshi. Shi a cikin kishi ne ma ake samun komai ba. A cikin kishi ake samun gaskiya, ake samun amana, ake samun haƙuri, ake samun iya mu'amala. Komi duk wasu ɗabi'u na wato na duk wasu ɗabi'u na gari, to a cikin kishi ake samun su. To idan ana son, to ana son kishin. Shi yasa kaga annabi ya faɗa cewa ad-dayyus la yadkhulul janna. Duk mutumin da bai da kishi ba shi ba shiga aljanna. Sai ga mutum yana da kishi, ana so ka kishin matarka. To amma kuma ka kishin yayi yawa. Ana so mace ta kishin mijinta, amma kai yayi yawa ya zama na cutarwa. Kishin yayi yawa cutarwa ne. Idan yayi kaɗan kuma shi ma cutarwa ne. To kowane waje ayi balancing. Kaga can mun ce ƙarya. Namiji zai je wajen mace, ya san matsayin shi ƙila duk wata salary inda yake samu 50,000. Sai ya je ya riƙa yin wasu hidindimu ko yana yin wasu ƙarya, yana nuna mata cewa shi fa yanzu yana samun 150,000 ko yanzu zai iya yin komi. Kaga yanzu ita ta yadda, ita mace wani lokacin ka iya cewa tana da ƙaramin ƙwaƙwalwa da ƙaramin tunani. Daga lokacin da ta fahimci cewa za ka iya yin kaza ka kasa, to yanzu ka zubar da mutuncinka a wajenta. Ita ɗabi'anta haka take. Daga lokacin da ta yadda cewa za ka iya yin wani abu sai ka kasa, yanzu mutuncinka ya zube. Kuma ita zubewar mutunci a wajenta, shi in wato mace ta daina ganin mutuncinka, ka gane da kyau? Ba kamar namiji bai ce ni ai sai dai in saurari wane. So nawa za ka ga cikin abokanka wani ya yi ma wani abu wanda baka ji daɗi ba, amma za ka ga ba za ka iya fitowa ka gaya mai ba, ba za ka iya canja mai mu'amala ba, ƙila sai dai ka ja ba. To ita mace in mutuncin ka ya zube, wulaƙanci za ta biyo da shi. Sai ta biyo.
Amma Malam Abdulsamad, da yawa akan samu mata idan ka ce musu kaza ɗin nan bai faru ba, wasu ma sukan cewa to ba damuwa, Allah ne bai ƙaddari cewa kaza ɗin nan zai faru ba, kuma su ci gaba da zama da kai lafiya ƙalau. Waɗansu ma sukan ɗauki kuɗaɗe a aljihunsu su ba namiji domin su ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda aka saba.
To ai mai hankali kenan. To mace mai hankali kenan.
To ai baka bambance ba, Malam Abdulsamad.
To akwai masu hankali. Bari in bambance ɗin. Akwai mata masu, ai shi yasa muka ce zamantakewa a zauna da kowane, wato ta zauna da shi yanda yake, shi ma ya zauna da ita yanda take. Da a ce matan yanzu ma gaba ɗaya za su zama irin matan sahabbai, wallahi tallahi aure ba zai sake mutuwa ba. Na daɗe ina faɗan wannan magana. Misali, sai ka zo ka fita daga gida, sai matarka ta biyo ka, ta ce ma wane eh, ka ji tsoron Allah. Allah yana ganin ka. Ka tafi ka nemo mana halak, ka kawo mana. Za mu yi haƙuri da ita duk yanda take. Amma haram in ka samu duk girmanta, kar ka kawo mana.
Amma fa Malam Abdulsamad, idan aka samu irin waɗannan fa a yanzu, da yadda yanayin nan ya lalace fa, to maza 'yan uwanmu maza za su yi amfani da wannan yanayin wajen yin abin da suka ga dama, su je su kwanta su ƙi zuwa su nema ɗin, su dawo su ce Allah ne bai
To ai an gama magana a farko ai. Da zuwa kai kana ba mace shawara cewa ya kamata ga namijin da ya kamata ki aura, ai bakin ciki ake mata ai. Ai an ga yana mata kaza. Ke natsu, tsaya ki natsu. Namiji fa shi ba a baki ba ne, ba a iya kalaman soyayya ba ne, ba a wallahi tallahi duk yawan kiran ki da kaza ba fa shi ba ne fa soyayya fa. Ai annabi ya gama komai. Idza atakum turdawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo kuka yarda da addinin shi da ɗabi'an shi, ka iya ganin mutum mai addini, gashi nan lafiya lau, sallah ba ta wuce shi, amma bai da ɗabi'a. Ko ba ta faruwa? Ka iya ganin mutum yana da ɗabi'a amma bai da addini. To wallahi duk wanda kika sauka kika bari, shikenan. Kai ma duk wanda ka sauka ka bari, annabi ya ce dai fa alaika bi zatid din. Ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Idan ko kyanta ko matsayinta ko nasaba ko kuɗinta, ka gane da kyau? Annabi ya faɗa. To amma sai ya ce shawaran da yake, shawara annabi yake bayarwa. Sai ya ce amma yana baka shawara ka nemi mai addini. In kai hakan, to ƙafafunka, in ka ji an ce taribat yadaka, ma'ana Balarabe yana cewa ƙafafunka za su karye, za ka samu naƙasa a rayuwarka. To in dai kai ka samu mace mai addini, ka huta. Duk wata matsala wallahi ba za a same ka da ita ba. Sai a rasa ma mene
Amma fa a wannan lokuta da muke ciki akan samu mata ɗin Kaga mace ta sauke Alkur'ani, tana da hadisai, tana da tauhidi, tana da fikihu, tana da duk abin da ake buƙata na addini da dukkanin littattafan da muke da su a addinance. Amma in wani abu ya haɗa ku da ita, sai ka fara karanto mata aya akan za ka mata nasiha, sai ta cafa ta ƙarasar da ayar kuma ta fassara ma, ta ce kuma ba za a yi amfani da wannan abu.
Wani mai mashin ya ɗauke ni. Za mu je wani waje, sai na ji yana waya yana cewa jaka kaza, yana faɗin kalmomi masu muni. Sai na ce mai, ban so in sa ma baki a tsakaninka, na san yadda na ji kana magana da matarka ne. Amma shawaran da zan baka, ita mace haƙuri ake da ita, duk wanda bai san mace ba zai sha wahala. Ita tsayawa za ka yi kawai ka fahimce ta. Ita fa mace dole sai kai haƙuri da ita. Ita mace, ita asali fa, bari ka ji ma kai a taƙaice fa. Ita mace in kaga ta yi daidai ba ma haka aka so ba. In kaga mace ta zauna ta yi abin da ya dace, ta sauka daga kan mace. Ita asali so ake ta yi ba daidai ba a gyara mata. To kawai sai ka fahimci cewa ita ko da yaushe za ka riƙa gyara mata, kana nuna mata abin da ya dace. Matsalan kawai a ce ita kangararra ce, ka san akwai kangararru wadda za ta ce ita ba wanda ya isa, ba nan ba shegen da ya isa.
Ba wanda ya isa ya mata kaza.
Ita ko ubanta a gidan ubanta ma ba a ce mata ki je ki wahalar da rayuwanki. In mutum bai sharan masallaci ba, zai share ta kasuwa. Idan baki bi miji a gida ba, za a sako ki, yara ƙanana su zo suna taya ki, suna cewa suna son ki, suna katsa miki maganganu. Ko ki zo baki je gidan mijinki kin zauna kin yi rayuwar aure ba, kin dafa abin da kike so, ki ci abin da kike so, amma za ki dawo, ki zo ki dawo ɗakin innarki. Su da suka innar taki da baban naki da suka ce za mu tsaya miki akan komi, ba a isa wulaƙanta 'ya'yanmu ba, su ne za su dawo suna cewa kin ishe mu, ko ƙannenki suna cewa kin zo kin damu mutane, an fara gajiya da ke. Ko a baki ƙosai a ce raba biyu ki ba Khalifa rabi, shi rabi ki ba rabi, ko kar ki kwashe miyan nan fa, amma a gidan mijin kika, waye zai ce haka?
Sai abin da kika ga dama.
To ita rayuwa shi yasa na ce ma asali zamantakewa haƙuri ake. Daga lokacin da na ce zan zauna da kai, zan riƙa kallon ka da abubuwan da kake min. Ai kullu bun adam khata'un wa khairul khata'un at-tawwabun. Duk ɗan adam sai yayi kuskure. Kana zuwa yanzu ka ce mana kai ba kuskure, sai mu ce to kai ba ɗan adam ba ne. Sai ka gaya mana matsayinka, sai ka gaya mana inda za ka aje kanka. Amma shi ɗan adam dole so ake yi kuskure. To ita kuma mace an gina ta ne akan kawai ta yi kuskure kawai.
Ta gabaki ɗayanta ma kuskure ce.
Ita ta yi Kuskure ce kawai. Ba kakkai tsammanin za ka ga daidai. Ita fa mace in tana son ka, wahala za ta baka. Bari ta gwada kai da ke ka kira ta a waya, hello, bari in gani, bari in gani, yana so ita ki ɗauka. Ko tana ga
Hakan ba yana nufin ba ta son
ba ta jan, wai ita jan aji ne ita daidai shine daidan a wajenta. Ka gane da kyau? To sai a haƙura, sai a kau da kai. Kai ma kana da matsalolinka, za ka ce kai ka fi kowa ne? Ko za ka ce ka fi kowa kyau? Ko za ka ce ka fi kowa? Duba hadisa Ummu Zar'in. Ta rabu da Abu Zar'in ɗin fa, amma take ba da labarin shi wani mijin fa ta aura, amma take ba da labarin irin rayuwar da ta yi da shi ta aminci, jin daɗi, har tana cewa ya fi wannan mijin fa da take.
Kyakkyawan ɗabi'unsa.
Kuma haka nan fa ya je yana waje fa ya fita, kawai ya je ga wata mata, sai ta burge shi, ba abin da ta yi mai, kawai sai ya zo sake ta, ya ce ya rabu da ita. Amma tana faɗin halayen shi. Kai ko yanzu kana zuwa za ka ƙara aure, ai namiji ba ɗan goyo ba ne, ai tsinanne ne, ai mun zauna da shi bai da komi, yanzu da ya ga ya samu kuɗi yanzu. Ina.
To masu kallo da sauraron mu, shirin wato Maza Zalla ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Malam Abdulsamad Adam Ismail akan maudu'in nan namu na tsatsamar zamantakewa tsakanin ma'aurata ko kuma masoya. Akan wannan ne muke tattaunawa, kuma za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Labarina cike yake da ban tausayi, labarina cike yake da ban al'ajabi, labarina cike yake da ƙalubale, labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa, kuma kai tsaye za mu koma cikin shirin gadan-gadan saboda yanayi na lokaci. Malam Abdulsamad, barkamu da dawowa.
Barka dai, Malam Saifuddin.
Na'am. Ɗazu ka taro wato bayanai, ka koro bayanai kuma na datse ka.
Eh.
To za mu so ka ɗora a kan inda ka tsaya.
To na daga ciki shine akwai haƙuri, ko ka ce rashin haƙuri. Haƙurin ko aka san shi. Kaga wannan yana daga cikin abin da yake kawo tsatsaman Dangantaka.
dangantaka.
Na daga ciki akwai ƙulli. Ko ka fahimci me nake nufi da ƙulli? Misali, ma'aurata, lokacin da muke zama na yadda zan zauna da kai, da yanzu haƙuri shine ka haƙura da matarka yanda take. Abubuwan da ta yi ma ba komai ba ne za ka yi magana a kai. Akwai abin da mace za ta yi don ta burge namiji, amma kuma sai ta yi missing, sai ta yi fail. To a nan kai kuma kakka zo ka ce ai nan an yi kaza, a yi ka haƙura. Sai ka haƙura ka kau da kai.
Kuma a tunaninta maybe ita tana yin wannan ne domin ta burge ka.
A tunaninta ita ta yi ne don ta burge ka.
Na'am.
Zai yi wahala mace in ba dai matsala ba, ba da gangan ta yi ba, zai yi wahala ta yi wani abu don ta. In ka ga an cika gishi a girki a cikin abinci, ɗayan biyu ne, ko dai da gangan aka yi ko kuma matsala. Idan akwai kyakkyawan alaƙa, wallahi ba za ta yi ba. Idan kuma ka ga an yi kuma kai ka san kana da kyakkyawan alaƙa da matarka, kawai sai ka haƙura. Wallahi ba da gangan ta yi ba, hankalinta ya tashi. Tana cikin ɗarɗar. Ko da ba ka yi mata magana ba za ta tsorata. Za ta ji ba ta ji daɗi ba. Saboda ita mace lokacin in tana son abu, tana duk abin da za ta yi ta burge shi, za ta yi. To kaga wannan haƙurin, kai ka yi haƙuri da ita, ita ma ta yi haƙuri da kai. Na daga ciki shine ƙulli. Mugun ƙulli. Me ƙulli? Shine a duk wata zamantakewa da za a yi, za a riƙa samun lapses. Ka yi min wani abu wanda ban ji daɗi ba kuma ya kamata in yi magana. Sai in ajiye.
Wato ka ƙullaci mutum a zuciyarka.
Eh, sai in aje abin a raina. In ɓoye. Gobe ma an mun, sai in ƙara tarawa. Jibi ma an mun, sai in ƙara tarawa. Gata ma an mun, sai in ƙara tarawa. Sai an tara. To daga lokacin da ka tara abu ya taru, ya taru. In an buɗe, ai kaga zai fito da yawa ko? Amma aka yi ma abin da baka ji daɗi ba, sai ka ce wance, kin ga rayuwar aure ba rayuwar wasa ba ne, ba rayuwar school ba ne. Mu je shekara 4 mu gama. Rayuwa ce wadda in muka zauna mutuwa za ta raba mu. Duk wanda yake son mu a duniya yana mana fatan mu mutu tare kawai. Saboda haka kin mun abu kaza, ɗabi'a kaza ma bana son ta. Dan Allah ki bari. Ba wai ka tara ta ba. Yanzu wani fa saboda tsabar rashin kunya abin ya daɗe yana ɓata min rai. Na nemi duk yanda zan mai uzuri, na kasa mai uzuri. Shekaran su 14 da matan, wai sai ya sake ta saboda zai aure. Wai da aka zo ana tambaye shi dalili, wai ƙazama ce. Ya wani ɗan, ni ɗan iska na ce mai kawai. Wai ƙazama ce, wai ba ta sallah.
To amma ba ka ganin cewa yana da dalilinsa a zuciya, baya so ya faɗa muku ne don kar ku san sirrinsa na cikin gida?
Ƙarya yake. To amma abin da ya gaya mana mu shi za mu yi la'akari da shi, ce mana dai ba ta sallah. Tun da ya ce ba ta sallah, mu ai mun yadda ba ta sallah.
To kuma ko kun bincika kun ga cewa ba ta yin
Mun bincika mun gano cewa ba ta yin sallah. To amma kai yanzu ka zauna da mace shekara 14 ba ta sallah, kai baka canja ta, to kai ka zama
To kenan a daidai wannan gaba za a iya cewa ya yi haƙurin da kake magana a kai.
To mutum ya zama bai haƙuri Bai yi haƙurin ba.
A'a. To saboda
To me yasa bai gyara ta ba a lokacin? Iya ai yanzu cin amana ta ne yayi. Yanzu ya kashe rayuwarta fa.
To Kamar matakan da ya ɗauka a baya na ganin cewa ta daina, sai da ya za ta daina ba, shi yasa ya ɗau wannan matakin.
A lokacin take budurwa. Tun da ba ta dan Allah yanzu mutumin da yake musulmi bai sallah, an ce ai a raba da ita ne kawai. In an yi an yi ta gyara, sai ya rabu da ita tun tana da ƙuruciya, sai ta je ta samu wanda bai sallah. Ai ko Suratul Nur ai ta kawo mana ko al khabisatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibun wa gaba ɗaya an lissafa mutumin kirki na mutumin kirki, mutumin kowanne kowanne ƙwarya ta bi ƙarya. Kai kana sallah ba ta sallah, to kai yanzu abin da take cewa ba za ta haifo yara mana sallah. Kai dai ka san duk matan da ka nuna ka ce kana so ka aure ta, na rantsi da Allah ka rubuta ka aje, sai ta haifo ma yaro mai irin halinta. In ba ta sallah, in munafuka ce, in satan abinci take ta haifa. Ke ma kika nuna namiji kika ce kina son shi, in bai sallah ko bai da zuciyar nema ko munafiki ne, wallahi kin haifo munafukai. Shikenan kawai.
Amma fa akan samu wani lokutan a samu akasi.
Kowa ya ji To ana sa to ai to miskila ce.
Kakannin shi na kaza ko
To ai ba so haka ba ai. Amma asalin ɗa kyan ɗa.
Ya gaji ubansa.
Gaji uban shi. In ka ga ya gado baban shi, heredity ne daidai kawai da ya gado kakan shi ne dai shikenan. Ana samun wannan, zai iya gado wani kakan shi mutumin kirki. Ana samun haka. Ai da ba na ce duka lalata, to na ce dole sai ta haifo. Ki ta faɗa da yaro a shagon game, PS game kullum. To baban shi ma idan iska ne ai. Wanda lokacin da ake cewa kake aure shi, baki tsaya kika natsu ba, mutumin kirki wani gaje ai bakin ciki ake mai, ai zai gyara, ko a ce a zo a ce miki kaza kaza fa wane kaza ne, sai ka ki bincikawa. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Amma fa a daidai wannan gaba, Malam Abdulsamad, za ka ga cewa fa ita ƙaddarar mutum ba ta tsallake shi. A tirren gini tirren zane, abin da karin magana da Hausawa suke yi cewa in Allah ya To ya ƙaddari cewa za ki auri wani, to dole sai kin aure shi komin rashin ɗabi'arsa, komin rashin halayensa na gari.
Hausawa suke yi kenan ko?
In kuma aka ce za ka auri wance, komin ɗabi'un ta kyakkyawa, kai kuma lalatacce ne, sai ka aure ta. Ba ka ganin cewa ba za mu iya danganta wannan da ƙaddara kamar mai kyau ko mara kyau?
Ni ba zan danganta ba tunda na san kalolin kaddarori. Bari karan ɗauko ɓangaren ne, amma da sai in ce kaddara ma kala biyu ce ai. To amma kar mu ɗauko ɓangaren. Misali, annabi, wani sahabi ya ce annabi ya koya mana istikara kamar yadda yake koya mana surori daga cikin suran Alkur'ani. Idan mutum ya tashi zai yi wani al'amari ko ya nufaci wani al'amari, to ya istikhara.
To amma fa Malam Abdulsamad, a daidai wannan gaba, ƙaddara tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci wanda an ce sai ka yadda da ƙaddara, Khairihi, alkhairinta ko kuma akasin
Khairihi wa sharrihi. Ba mu ce ba mu yadda da, ai ba muna magana, ai ba mu ce ba, ai ba mu ce ba, ban yi magana cewa kan rashin yadda da kaddara ba.
Amma ka ce
Amma dai a tsaye ban yadda ba ne, na ce a tsaya a bincika. Kaddara daban. Ka gane, kaddaran ka Allah ya kaddara ma sai ka yi kaza, amma in ka yi kaza, sai mota ta buge ka, amma in ka tsallaka titi baka yadda ba. Da Allah ka gane, amma inda ka yi addu'a sai mota ta zo wuuu, he taka birki, ka tsorata, sai ka tsallaka. Haka ba kaddarori suke.
To Malam Abdulsamad, a daidai wannan gaba, saboda yanayi na lokaci yana hararar mu, akwai tambayar da nake so in yi ma. Idan dangantaka ta yi tsami misali, za ka ga mahaifi idan ya ɓata wa matarsa rai ko kuma magidanci idan ya ɓata wa matarsa rai, maimakon ga wanda ya mata ba za ta iya ramawa a kan shi ba, sai kaga tana hucewa a kan 'ya'yansu ta hanyar yin zagi wanda ake cewa hannunka mai sanda ne ga shi mai gida. Me za ka ce dangane da wannan?
Suna yi. Ana yi, yana faruwa. Tsoro ne ai. Tsoro take ji ai. Wai tana so ta zage, ana so a zage ka, amma ba za a zage. Yaro yayi abu. Baban ne bai mata, ya mata laifi ba. Amma tana so ta huce. Ko wani baban ai wata da biyu ma in baban ya mata laifi ta shiga bugun yaran kenan. Ba za ta ce su je makaranta ba. In ta san baban yana da tsafta, ba za ta yi musu wanka ba, haka za ta ba su da tsafta da ƙazanta kaca kaca. Wai saboda yi magana, saboda wai dole ya jawo shi. Ka gane, ana yi ne dan a jawo shi. Ko ta samu wani zagi ta kunduma mai. Ta ce dan kaza kazan babanka. Dan kaza kaza, ba ta ce dan kaza kazan innaka ba. Ko da ce uban babanka. Babanka fa, kai mijin fa, kai babanka fa ta zaga. To kaga wannan a ɓangare ɗaya za mu yi musu uzuri saboda mace tana da rauni. Tunaninta ƙarami ne, daga lokacin da ranta ya ɓaci ita komai ma ta iya yi. Dan me yasa za ka ga mace in ranta ya ɓaci kawai tunanin ta je ta ɗauko wuƙa ta kashe mijinta? Wata fa zuwa ta yi ta buga mijin wuƙa. Kuma fa soyayya, auren soyayya, ta je ta buga mai wuƙa, wai da ya mutu ta dawo kuma tana rungume shi. Ya za ka mutu, inna lillahi, dan Allah. To kaga a nan sai ka fahimci cewa duk wanda ya ce yana son ka, idan ya zo ma da wani abu daga baya, to ba a mai hukunci da wannan abu. Shi yasa ko a musulunci, idan yanzu na zo na zazzage ka na ce wallahi sai na kashe ka. Ka gane, a musulunci yanzu kuma har a constitutionally ma, a ka'idar doka ta ƙasa haka ne. Idan alƙali ya kira ka zai ce an ce ka ce za ka yi kisa, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ya maganan kana kan maganan ka? In kana kai sai a ma hukunci, in kuma ka ji tsoro, in ka janye shi kenan a ce to dama ai fushi ne. In mutum ya ji, in ya fushi ran shi ya ɓaci zai iya faɗan komai. To kaga wannan a ƙarƙashin haka za mu sa shi cewa in mace ranta ya ɓaci tana bin duk hanyar da za ta bi don ta huce, ita ma ai hanya ce take bi don hucewa. Wata za ta ƙi yin abinci ko ta ƙi gama, mutum in ta san bai yana son a gama abinci da wuri, ta ƙi gamawa da wuri. Bai san leƙe, ta shiga leƙe kenan.
Wai dan ka gane?
To amma wancan zage-zagen da ita take yi, ba ta ganin cewa zai taɓa 'ya'yan nata, wanda daga baya shi ma zai zo ya haifar da matsala a karan kanta?
In ta yi rashin sa'a da mara haƙuri, ai bugun ta zai ma. Ai wani ya mammara matar shi. Ta ƙi share ɗaki, ya ta je ta ƙi share ɗaki. Ke baki share ɗaki ba. Kuma ya zo yana shara, tana cewa ya shashshare ɗaki, ya shashshare ɗaki tsaf tsaf tsaf, share ɗaki tsaf tsaf. Kawai ya hau ta da bugu.
To amma doka bata ba shi damar ya yi wannan ba.
A nan dai doka bata ba shi damar.
To daga ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, wace shawara za ka ba mutane dangane da matsalolin da suke faruwa a tsakaninsu idan misali an samu tsatsamar dangantaka a tsakaninsu, wane hanyoyi za su bi su sasanta kansu ba tare da an zo ana kai, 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 kai ba?
Abin da za a cire kawai, namiji ya cire girman kai, mace ta cire girman kai. Ka san girman kai shine ba zan iya ba shi haƙuri ba. Ni ma ba zan iya tuna aure ta ina ciyar da ita ba ta haƙuri, shikenan ka samu matsala. Ita mace an ba ta haƙuri, namiji an ba shi. Ai daga lokacin da namiji ya ɗana miki tarko ya auro ki, ai ya gama da ke ai. Ya gama da ke shikenan, bari a cikin haihu ɗaya ko biyu. Duk inda kika tafi a duniya da yaran nan su kike tunani misali ko? Ko ba haka ba ne? To sai a cire girman kai. Idan an samu matsala sai a zauna, a yi solving ɗinta, ba sai an je an gaya ma kowa ba. To mafi akasarin wasu munanan ɗabi'u yara suna koyowa ne daga gida. Shi yasa a samu kyakkyawan ɗabi'a, a zama masu kyawawan ɗabi'u don 'ya'yanku na baya su gaje ku.
Na'am. To masu kallo da sauraro, duka-duka a nan shirin Maza Zalla zai dakata saboda yanayi na lokaci. Yanzu a madadin babban bakon namu, wato Malam Abdulsamad Adam Ismail, sai kuma editan da ya tace shirin, wato Abu Ubaidillah, ni da na jagoranci gabatar da shirin, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da alkhairi.